A gurguje ina so amfani da wannan dama domin jan hankalin 'yan uwana musulmi game da 'ya'yanmu da muke kai su makarantar boko. A kwanan nan akwai wani bidiyo da ya yi ta yawo wanda nake so yanzu bayan ɗan wannan jawabin na minti 1 nake so ku kalli bidiyon ku ji abin da ya faru, sannan mu san menene matakin da za mu ɗauka game da 'ya'yanmu da ake tura su makarantar boko. Kamata iyaye su sani cewa rayuwa yanzu ta canza, a san wasu irin makarantu ake kai yara, sannan a san wasu irin malamai, a san wasu irin mu'amala suke da malamansu. Domin an kai matakin da yanzu babu amana, babu wato alƙawari a wannan rayuwar, ta yadda yanzu abu kaɗan ake jira a ci amanarka, abu kaɗan ake jira a wato ainihin ci zarafinka. To ko shakka babu lamari irin wannan yana ƙara girmama, yana ƙara bunƙasa. Amma kafin mu ci gaba da jawabi, zan so dai a ce kun saurari shi wannan bidiyo na wannan baiwar Allah, bayin Allah guda biyu yara ƙanana, don ku ji ma kunnen ku kafin mu ce wani abu.
Fara.
Ran Friday ne ya ba mu homework. Ba mu gane ba. Sai muka kai gidan su wannan. Sai yayar ta ce to mu je mu tambayo uncle ɗin tun nan gidan shi nan kusa ne, plus ne ko times. Sai muka je, sai yana cikin ɗaki, sai muka ce yaron ɗan ya kirawo mana uncle ɗin ya faɗa mana homework ɗin plus ne ko times.
Yana da aure ne?
Eh, matan shi biyu. Sai ya ce mu shiga ofis, sai muka shiga. Sai ya ce wani
Makarantar a jikin wannan ɗin take?
Makarantar gidan a ciki yake. Sai ya ce mu shiga ofis ɗin shi. Sai ya ce wannan ni in fita. Sai ya ce wannan ta zo ta ɗan firamare 4. Sai ya ce wai ta cire wandonta. Da ta ce a'a, sai ya ce to sai kin koya a nan kin cire. Sai ya cire mata wandon, yake sa mata hannun shi a ɗuwawu. Daga baya ya daina sa hannu, sai ya cire wandon shi ya sa tsuliyar shi a cikin tata. Sai ni ma ya kirawo ni, ya ce in cire wandona, na ce a'a. Sai na ce a gida ba a koya mun ba. Sai ya ce to a nan zan koya. Sai ya cire mun ni ma wandona, ya ringa sa hannu. Bayan ya daina sa hannu, ya cire wandon shi ya sa tsuliyar shi a cikin nawa.
Shine abin da ya faru?
Eh.
To da aka ga da farko da baki sa baki gaya mamanku ba.
Haka ya ce in muka faɗa wai sai ya yanka mu, kuma ya zo mana da daddare, kuma ko a mafarki sai ya zo mana.
Lahadi ne, sai ranar Friday ne ba mu homework. Sai muka kai wa yayanmu ranar Sunday, sai ta ce bata gane ba, mu je mu tambaye shi tun da kusa ne, plus ne ko times. Mun je tambayowa, sai muka ga ɗan shi a ajinmu. Muka ce kai Salisu, je ka kira mana uncle ko mu tambaye shi plus ne ko times. Aji ya tambayo shi, sai yana wanki dama. Da ya faɗa mana sai ya ce mana sai yana wanki ko sai matar ta ce uncle za ni in je in yi kitso. Sai ta ce, ya ce mata to ba za ta. Sai da ya ga ya gama wankin ya fara ya fa da ya gama fara kwafa, sai je ya ce matar tashi ina za ki je ɗazu? Ya ce ba za ki ba. Ya ce to ta je ta tafi da 'ya'ya. Sai ya kira ni ofis, sai ya ce in je in faɗa mai sunan 'yan firamare four. Sai na kai ya gaya mai. Sai ya ce wani wani cire wando. Ya ce to a nan zan koya. Ya sami wani farin kyalle ya rufe min idona. Ya sami ya cire min wando, yana sa ya sa hannu ya daina, ya sa tsuliyar shi a gabana. Shine ya buɗe mana ido, kuma ya ce in muka faɗa sai ya yanka mu da wuƙan nan, kuma sai ya zo mana a mafarki. Ranar Litinin kuma sai wannan ya kira mu, Uncle Nura yana ofis, sai ya ce to ya tafi aji. Sai ya kira mu, sai ya kwantar da mu a wani ɗakin mu mu biyu.
Ke da Siyama?
Eh, ya tuɓe mana wando. Da ya tuɓe mana wando, sai ya samu wani farin ƙyalle ma ya sake rufe mana ido. Da ya rufe mana ido kuma, sai da ya gama sa hannu ya sa hannu ya sa gaban shi, ya ƙara ɗauko wuƙan ma ya ce muka faɗa sai ya yanka mu.
To kamar yadda za ku iya ji a wannan jawabi, kun ga abin da ya faru. Wannan ya zama izina da darasi game da abin da ke faruwa da 'ya'yanmu a makarantun boko. Yanzu ya rage gare mu, dole mu zamanto muna sa ido a wasu makarantu za mu riƙa sa 'ya'yanmu. Dole shuwagabannin kuma makarantu su riƙa kula da malamin da suka ɗauke shi a matsayin amana don ya karantar da 'ya'yan mutane. Yau da gobe ta wuce wasa. Kuma iyaye ya zamanto cewa muna sa ido dangane da yadda yaranmu ke zuwa makarantu suna mu'amala da yara 'yan uwansu da kuma malamansu. Wani in ya sa yaran shi a makaranta baya sake waiwayan lamarin yaran nashi.
Har sai yaran ma sun gama makarantar. Iyakan wani ma rabon shi da ya je makarantar 'ya'yansa, za ka samu rabon da ya je tun lokacin da ya kai ta registration. In ana PTA meeting ba zai je ba. Duk wani abin da ake buƙata na a gan shi ba zai je ba. Sai irin wannan lamarin ya faru sai ga hankali ya tashi. To sau da dama yawan visiting da yawan kai ziyara domin ganin abin da yara suke a makaranta da irin wa suke hulɗa da shi, wata ƙawaye ne, wasu ƙawaye ne suke hulɗa da shi, wani abokai ne yake hulɗa da su, ya malamin nasu yake ɗaukan su. Sannan wasu lokutan ma a riƙa wato ainihin binciken su 'ya'yan ko ta hanyar bugun ruwan cikinsu ne domin jin me ke faruwa a makaranta. So da dama wani lokuta in ba hakan aka yi ba, yara ba kawai ba za su iya zuwa su gaya maka ga abin da ke faruwa, musamman malamin in ya musu barazana da kisa. To amma a duk lokacin da mutum yake yawan bugun cikin ruwan 'ya'yansa, yana tambayan su me aka muku a makaranta yau, me ya faru a makaranta yau. Wannan duka yana daga cikin fa abin da zai iya taimakon mu game da future ɗin 'ya'yanmu. Wasu ba sa iya wannan, an tura yaro makaranta, assignment ma an bashi ba yi yake yi ba. Ba a damuwa da me ya faru yau, ba za ka iya tambayar yaron ka me aka karanta da shi ba, me ya faru tsakaninsu da malaminsa. Amma ba za sai dai ka ga mutane sun bar 'ya'yan nasu kara zube. Sai dai yaro ya ɗauki jaka ya tafi makaranta ba supporting ba komai, wani ma haka zai tafi ba tare da ya dawo da 'yan rakiya ba ko 'yan unguwansu. A hanya 'yan ta'adda ko 'yan satan yara su sace shi, daga ƙarshe kuma a dangana ma Ubangiji. So saboda haka wannan wani yanayi ne da ake ciki da ya kamata mutane su gane cewa amana ta yi ƙaranci, alƙawari ya yi ƙaranci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a yi lokacin da amana za a cire ta a zuciyan bayi. Mutum zai wayi gari da amana, ya kwanta bacci ya tashi babu wannan amana a zuciyarsa. Kuma wannan lokacin muna ciki. Yau za ka ga mutum mutumin kirki ne, gobe kuma za ka mu'amalance shi ka ga ya sauya zuwa mutumin banza. Wannan ba ƙaramin abu mai sauƙi ne cikin lamarin rayuwarmu a yau. Saboda haka ina amfani da wannan dama wajen jan hankalin 'yan uwa mata da maza wajen sa ido dangane da abin da 'ya'yanmu suke fuskanta a makaranta. Wannan issue ɗin ba sau ɗaya ba sau biyu ya sha faruwa a ƙasar nan, kuma babu wasu matakai da ake ɗauka na a zo a gani domin hana faruwan abin don kar ya faru gaba. To wannan duka fa yana daga cikin abubuwan da ke janyo mana masifa da bala'o'i da kuke gani a ƙasar ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ba don komai ba sai don saboda mun fifita son ranmu sama da bin dokar Allah da kuma wato ainihin riƙon amanar da ke tsakaninmu. Saboda dukkan wannan abubuwan da ke faruwa babu wanda zai so hakan ya faru da 'ya'yansa. In ba muna ɗaukan matakai ta irin wa'innan hanyoyin ba, to ko shakka babu yadda kake ji ya faru da 'yar wani, to yana iya faruwa da 'yarka, kuma ba yadda za ka yi tun farko ba ku haɗa kai kun ɗauki mataki ba a lokacin da ya faru da wato ainihin 'yar wacce ko 'yar wane.